الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ayya.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم النار فظنوا أنهم مواقعوها.
Na'am.
فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau in ban manta ba, 15 ga watan Rabi'u Sani bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442 da 3 da 43, wanda ya daidai da 15 da 21 ga watan Nuwamba. O, 20 daidai ne, na ƙara ɗaya, ba komai, masu albashi za su karɓa da wuri kenan. Saboda haka 20 daidai ga watan Nuwamba, wato 2021, kuma muna gab da mu fita wannan shekara. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka, Allah ya masu alaramomi albarka. To, muna Suratul Kahfi, kuma mun san abin da Suratul Kahfi ke karantarwa. Kowa ya san bayanin abin da Suratul Kahfi take karantarwa. Na farko, idan mutum yana karantawa, duk mun faɗi bayani ga falalarta, mun yi bayani ko. To, mun je muna magana har muka zo kan maganar Iblis. Tattaunawan malamai da suka yi, suka ce Iblis yana da fiffike shi ma, kuma Iblis yana da mata maza, wato gaban shi guda biyu ne, shi yake yin barbara da kansa, haka waɗansu malamai suka ce. Kuma shi Iblis yana da zuriya ko bai da zuriya, duk dai mun yi bayani a wancan faifai, in mutum ya duba zai samu bayani. To, yanzu za mu ji magana akan sama. Kace wai me?
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم.
Ayya.
وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ma ashhadu khalaqa samawati wal ardi, lokacin da waɗanda suke bautan gumaka da gumakan da dodanni, lokacin da Ubangiji yake halittar samai da ƙasai, ai ba su nan, ba su nan a wajen. Wala khalaqa anfusihim, kuma haka nan lokacin da ake halittar kawunan su ma, waɗannan gumaka da masu bautan gumaka da waɗanda suke ɗaure ma gumakan wato baya, wato suke goyon bayan, wato ƴan koren gumakan da masu bautan gumakan da gumakan duka, su ba su nan a wurin, inji Ubangiji. Wa ma kunta muttakhidhil mudillina ba. Kuma haka nan dai su waɗannan dodannin da ake bauta, waɗanda aka yi mutum mutumi na ƙarfe ko na ɗan adam, wato ɗan adam shi da kanshi ba zai yi Allah, kuma idan malale ya zo, Allah ba zai iya gudu ba. Idan ana gobara, wayo wayo, wuta, a tare, a taimaka, a taimaka, ba zai hana ba. Na gaya muku lokacin gobarar ɗakin Ka'aba, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 35, kafin a mishi wahayi, ɗakin Ka'aba ya ƙone. To, me yasa tunda ɗakin Ka'aban akwai gumaka a ciki kuma sun ce allolinsu ne, me yasa lokacin da matar take turare take sakawa a ɗakin gumakan, Da turaren ya tashi tartsatsin, gumakan suka kama da wuta. To me yasa tunda su alloli ne, me yasa ba su kashe wutan ba? Ɗakin Ka'aba ya ƙone. Shi ɗan adam haka yake. To an halicci sama, an halicci ƙasa. In ji malamai, Imamu Zahabi a littafinsa a yayi bayani, ya ce halitta, lokacin da Ubangiji zai fara halitta, wanda Ubangiji ya fara halitta shine ya fara halittar ƙasa ne. Ya fara halittar ƙasa ne. An halicci ƙasa kwana 2. To da aka zo ana jera su kwazazzabo, su tudu, mountain, gangara, rafi, wuraren da za a yi su kuma kwana 2, tsaga hanya, titi wanda mutane za su bi na ƙafa, da hanyoyi wanda dai dabbobi ma za su bi, ko ma me dai, waɗannan tsage-tsagen da hanyoyin da plan ɗin, malamai suka ce Allah ya ɗauke shi kwana 2. Ba wai Allah ba zai iya yi a take ba ne, amma ana so a nuna muku ne komai in za ka yi sai aka fara nuna maka. Idan mata ta haihu, yaro ba zai tashi ba sai ya yi fara buɗe ido, sannan ya fara zama, sannan ya fara rarrafe, sannan ya fara tashi, sannan ya fara tafiya. Komai a duniya na ana bin shi a hankali a hankali ne, amma bi a hankalin ka haɗa shi da addini. To tattaunawa da malamai suka yi, sun ce bayan Ubangiji ya halicci alƙalami, abin rubutu. Sai alƙalami ya tambaye Ubangiji, "Me zan rubuta?" Sai ya ce, "Rubuta duk abin da zai faru da abin da zai faru, rubuta ƙaddara da." An ce to daga nan ne sa'an nan aka ci gaba da halitta. Malamai su tattauna wajen maganan, an ce sama da ƙasan a haɗe suke. To lokacin da Ubangiji ya halicci ƙasa, sai Ubangiji ya ba ma saman umarni, ya ce ki yi ɗa'a, ki yi biyayya, ko kina so ko ba kya so.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Na'am.
ذلك رب العالمين.
Allah ya ce ka gaya musu mana, cikin halittar sama da ƙasa, kaga Ubangiji inda yake shirya muku, duba inda ake shirya ayoyin ake magana. Kaga waɗannan gumakan ba sa nan, tunda gumakan ma, gumakan an, to shi bishiyan ma da aka sassaƙa shi shekara nawa ne yayi? Shekara nawa ne yayi? Kuma dai bishiya zaka je ka nema, idan gold ne zaka nema a ƙasa ka yi gunki da shi ko ƙarfe. To lokacin da Ubangiji ya shirya, da ya halicci ƙasan, shine sai ya shirya duk mineral resources, abin da yake ƙasar nan, su crude oil, crude oil, kun gane, engine oil, duk wani abin da kuka sani Ubangiji sai shirya shi, wato sai ya shirya shi. Su ainihin mineral resources, waɗannan abubuwa ma'adanai da ake cirewa a ƙasa, su gwalagwalai da irin su kuza da su wolframite da su tantalite da columbite da su zita da su topaz da su gasu nan dai ma'adanai kala-kala waɗannan da kuke duka, Ubangiji a kwana 2 sai ya shirya waɗannan abubuwa a cikin ƙasa. Kuna zuwa in kuna cira, kar waɗansu su ce wai dukiyar Ƙaruna ne. Ƙaruna can an allumar da shi, da shi nashi allumar da shi can. Wannan Ubangiji ne ya shirya muku arzikin ku a cikin ƙasa. To shine Ubangiji yake tattaunawa gami da wannan, yake gaya ma bayi. To bayan da ya yi wannan halitta, Ubangiji, malamai suka ce Ubangiji kuma ya halicci, wato sai ya halicci wato mala'iku. Da ya halicci mala'iku, sai ya ce ma mala'iku, to ku, sai ya halicci al'arshi. Da ya halicci mala'iku kuma sai ya halicci al'arshi. Sai ya ce musu, "Ku ɗauki al'arshi." Da suka ce, "Yaya za mu yi mu ɗauki al'arshi, Ubangiji? Ba za mu iya ɗaukawa ba, ba yadda za mu yi mu ɗauka." Sai suka ce, "Ya za mu yi mu halicci mu ɗauki al'arshi?" Sai Ubangiji ya ce musu, "Ku ce la haula wala quwwata illa billah." Suna faɗan la haula wala quwwata, kawai sai suka ji sun ɗauki al'arshi. Malamai sun tattauna, idan ka duba a can Alƙur'ani ƙasa ƙasan nan, Allah ya ce akwai mutane guda takwas, mala'iku guda takwas wanda suka ɗauki al'arshi na Ubangiji. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
To bayan halarci al'arshi, Sai aka halarci kuma kursi, sai aka halarci wato shimfiɗin midad, wato shimfiɗin Ubangiji, sai aka halicce shi. Sai kuma ainihin wannan mutane mala'iku, an ce mala'iku suna da waɗansu a ƙasansu, amma Allah ya ambace su ne su guda takwas waɗannan. Wannan duka dai in kun duba littafin Imamu Zahabi ko kun duba Albidaya wa Nihaya, za ku ga waɗansu maganganu da na fara faɗa a ciki. Amma kai tsaye bari mu ci gaba da karatu ku ji abin da yake tafiya a cikin sura. Sai ka ce wai me fa? Ci gaba.
ما ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Mun ji shi. Allah ya ce wa yawma idin, wato wa yawma yaqulu nadu shuraka. A ranar kiyama idan ya tsaya za a ce da su ku kira abin da kuke hada Allah da wani wurin bauta. Duk wanda ya hada abin bauta, wannan tsantsan tauhidi ne sunan take cirewa. Kusan addinai a duniya sun fi 4,000 da wani abu, sun fi 4,000 da wani abu a duniya addinai. Wata rana in na zo zan ƙirga muku waɗansu addinai ku ji su, waɗansu ba ku taɓa jin su ba, suna nan za mu lissafa muku. Ku dai kun san manyan addinai da kuke jin su wannan. Akwai masu bautan ciyawa, akwai masu bautan ruwa, akwai masu bautan zakara, akwai masu bautan snake, maciji, akwai masu bautan shanu, akwai masu bautan agwagwa, bautan aljannu, akwai masu bautan mutum, akwai masu kai a Najeriya nan ma akwai wanda suka yi bautan mikiya. Mikiya ba kun gane ta ko? Mai sunanta? Eh, tana tafiya mai nisa can. In kuka je Kwatarkwashi, Kwatarkwashi, in kun karanta history na Najeriya za ku ji Kwatarkwashi akwai wani dutse. To akwai wata mikiya wacce take zuwa, domin ita idan za ta zobe gashinta sai ta yi, za ta zobe, in ta zobe gashinta sai ta fitar da gashinta, kafin nan kuma sai ta fita neman abinci. To akwai wanda suka yi bautanta. Na muku misali ne kusa, amma in na zo ina irgawa, in muka zo kan abin nan zan irga muku kamar guda 100, ku ɗauko biro kuna rubutawa, amma ba zan iya irgawa da ka ba, sai dai mu karanta da ku kawai a makaranta don ku iya, saboda don gaba. Ina fata an gane. To shine Allah yake cewa duk waɗanda suka yi bautan mikiya, ko wanda ya bautan zakara, ko wanda ya bautan maciji, ko wanda ya bautan itace da aka sassaka, ko wanda ya bautan itacen, wato gunkin wanda aka yi na gold, aka yi narka shi, aka yi mutum mutumi, ko wanda ya yi bautan gold na azurfa, ko wanda ya yi bautan gold, ko wanda ya yi bautan itace wanda aka sassaka, ko wanda ya bautan mutum mutum mutum, gashi nan yana ganin mutum ɗin amma yana ya tsufa yana nan a ciki. To wanda ya yi bautan waɗannan da suka yi wannan bauta, akwai masu bautan na mirde mai anda inda maju na wannan dutsen markaɗe, eh, na marɗe, eh, dutsen markaɗe. Akwai masu bautan idan suna son ruwa sai su ce dutse, sai a kawo ma dutsen a bulbula masa giya. In an bulbula masa sai a ce ruwa can, ikon Allah kuma, Allah da iko, Allahu akbar. Sai kawai sai kaga ruwa, hadiri ya gangaro, sai su ɗauka cewa ruwa wannan dutsen ne ya kawo ruwan. Akwai wanda in ana son ruwa, dodo ne ake cewa dodo ka roƙa mana Allah ya kawo ruwa. Sai a je a samu dodon, mutum ne ba zai shiga dodon ya rufe jikin shi da ganye ya yi abubuwan tsoro-tsoro, sai kaga yana yawo yana bin ko ina. Can in yamma ya yi ko dare in an fara ruwa, dodo da mun gan shi ya fito ya gaya wa Allah. Ka gode wa Allah. Rubbama yuwaddu allazina kafaru law kanu muslimin.
يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Wallahi in kaga ka wayi gari kana musulmi, ka gode wa Allah. Ɗaya kenan. Abu na uku, Allah ya ce to ranan da za a ce ku zo da waɗannan abun bautanku alladhi za'amtum, wanda kuke riyawa, fada'uhum, ku kira su, falam yastajibu lahum, Allah ya ce ba za su amsa musu ba. Waja'alna bainahum mawbiqa. Allah ya ce suna cikin wannan exchanging word din a tashi farfajiyar kiyama, ko kuma wato a kiyama ana exchanging word din.
Waja'alna bainahum mawbiqa, sai a sanya wata garu, wato wata katanga, sai a sa sai ta tsare tsakanin wanda suka bauta wa waɗannan dodannin. Tunda an ce su kira su ba su zo ba, sai a sanya wani katanga tsakanin su, ko kuma waja'alna bainahum mawbiqa. Waɗansu malamai suka ce a'a, sai a tona wani rami ne, babban rami, wa huwa wadi fi jahannam, wani kwari ne a cikin wutar jahannama, sai ta zama shamaki tsakanin abun bautan da wanda suka musu bauta. Wasu malamai suka ce waja'alna bainahum mawbiqa, su din dai abun bautan da waɗanda suka yi bautan za su dinga la'anar juna, suna la'anar juna. Allah ya saba ma daga ciki. Kiyama kenan. Sai kuma kace me?
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها. فظنوا أنهم مواقعوها وجعلنا فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Wara almujrimuna nara, Allah ya ce waɗanda suka kasance wato miyagu, wanda ba su je wajen Allah ba da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su je da wannan ba, in zamanin Annabi Isa ne ba su je da la ilaha illallah Isa Rasulullah, in zamanin Annabi Musa ne ba su je da la ilaha illallah Musa Rasulullah, in zamanin Annabi Ibrahim ne ba su je da la ilaha illallah Ibrahim Rasulullah, in zamani haka dai waɗannan annabawa da aka ba ku history a cikin Alkur'ani, aka ba ku laburarsu, to idan suka zo farfajiyar kiyama, to sai ba su je da waɗannan kalmomi ba, za su ga wuta gadan-gadan. Ba kun karanta a ƙasa ƙasa nan Alkur'ani ba? Waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا. وجاء ربك والملك صفا. وجاء ربك والملك صفا صفا.
To ga wutan.
وجيء يومئذ بجهنم.
To me ɗan adam zai ce?
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ya ce lokacin da Ubangiji ya zo da mala'iku sahu-sahu, sama ta ɗaya aka kewaye sama ta biyu, sama ta uku aka kewaye sama ta biyu, sama ta huɗu suka kewaye sama ta uku, aka gama kewayewa, aka yi hisabi. To bayan nan Allah madaukakin sarki ce to ai ma za su ga wuta. Kowa wanda yake ganin farfajiyar kiyama, in halinsa babu kyau, zai ga wuta gada-gada zai gani. Idan an zo da mala'iku suna riƙe da wutar jahannama da sarƙa, wato mala'iku 70,000 a gefen left, right, kun gane ko, hagu da dama, tunda wato kusurwa huɗu ne. Waɗannan kusurwa huɗu ko ina mala'iku 70,000 ne. Ku duba ƙarfin mala'iku yadda suke da ƙarfi, ƙarfi saboda ƙarfin mala'ika, mala'ika ɗaya zai iya kifa duniya. Saboda haka amma za su zo da wutar nan, wutar nan na jan su. To shine malamai suka ce ai ɗan adam idan ya gani, Annabi sallam ya ce ɗan adam zai ce kai to qaddamtu li hayati, ina ma a rayuwa na ban da na aikata aiki mai kyau, duk ayyukan da Allah yake so da na yi aiki mai kyau. Ina ya faɗi magana ne kawai, bai je da aiki mai kyau ba. To a nan shine Allah madaukakin sarki sai yake cewa wara al mujrimuna nara, ko miyagu wato za su ga wuta, za su ga wuta wato gadan-gadan. Wa zannu annahum mawaqi'uha, suka tabbatar. Zannu a nan saboda nunu an yi double n ne a wajen, ina fata an gane, saboda double n a wajen, duk inda kaga double n a wajen, abin da ake nufi wato ana nufin cewa wannan ba zato ba ne, tabbaci ne. Ina fata an gane, kaman ana cewa
وظن أنه الفراق.
Ya tabbatar cewa zai rabu da gidan duniya, in ji Allah. Akwai wani kuma a cikin Alkur'ani, wa zannu annahum mulaqu.
وظنوا أنهم ملاقو.
To a can ma wannan duka malamai suka ce tabbaci ne.
Akwai kuma na suratul hujurati, wannan shine zato. Wannan kun sani a suratul hujurati. Ka gaya musu a suratul hujurati, na san kun sani, ba sai an ja ba, ko a faɗa.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
To wannan wato wannan zato ne, ba tabbaci ba ne. Ina fata an gane. Akwai bambanci na hujurati da wannan, kun gane? Na hujurati wato zato ne, amma na wannan tabbaci ne. To shine Allah yake cewa waɗannan wanda suka tabbatar sun ga wuta gadan-gadan, fa zannu annahum, cewa su sun gani, wato mawaqi'uha, cewa za su shiga wannan wutan, tabbas za su shiga. Walam yajidu anha musrifa, sun san babu wanda zai kauda cewa zai fance su a wannan rana, cewa ya ce kada ku shiga wutan, ko dodanni su ce kada ku shiga wutan, ko waɗansu su ce mun hana shiga wutan. Babu, labudda la muhala, tabbas sai sun shiga wannan wutan, sun tabbatar. Kawai sai kaga sun fara regulating, suna kuka, suna kuka. A can cikin wancan surar ne idan suka ga bala'i yayi bala'i, shine ma za su ce, waɗansu ma sai su ce irji a mai da su duniya, la'alli a'mala salihan.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
To wannan waɗansu
كلا إنه كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
barzakh To shi duka Allah yana buga misalai ne. Idan ɗan adam ya ga balbalin bala'i, ya ga azaba ko ta wajen mutuwa, ko azaba na farfajiyar kiyama, ko azaba ya gani dai ta wani wuri, in an matsa mishi sai ya tabbaci, ya tabbatar cewa wannan babu no way out, ba yadda zai iya fita a wannan wajen. To sai ka ga ya fara regretting. To ba a so ɗan adam, shi yasa ake tallata muku karatun Qur'ani, hadisai, wa'azi, saboda kar ku zo ku yi regretting. Ana koya muku, ana gaya muku cewa gani ba ka ji tsoro ba, akwai lokaci kaza, to kar a yi regretting nan tun da wuri, sai a dinga gaya maka. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa sun tabbatar cewa babu wani wanda zai fitar da su daga cikin wannan bala'i. To Allah sai yake cewa ga misalan da muka buga musu, wala qad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce wala qad sarrafna fi hadha alqur'ana, dukkanin misalai da za mu buga musu a cikin alqur'ani mun buga musu misali. Ko mutane, wani irin misali ne ba buga muku ba a cikin alqur'ani? Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mun buga muku misali yadda aka halakar da Adawa, mun buga muku misali yadda aka halakar da Samudawa, mun buga muku misali yadda aka halakar da mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Aika, mun buga muku misali yadda aka halakar da mutanen Saduma, wato Sadum, mutanen Annabi Lut. Mun buga muku misali yadda Abraham ya taso da giwaye zai rusa ɗakin Kaba, muka turo masa ɗairar ababil, muka shaidin ɗin shi. Mun buga muku misali kurkusa kenan, zamanin manzon Allah sallallahu, wato kusa an ce ranar ne aka haifi manzon Allah. Wasu suka ce kafin kabal fili, kafin da wannan rana aka haifi manzon Allah. Wasu sun ce bayan an halakar da Abraham da kwana ɗaya ne aka haifi manzon Allah. Duk dai za ku gani a cikin maganganun da malamai suka yi, wallahu a'lam. Saboda haka amma tabbaci cewa tabbas an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litini, kuma ya yi hijira ranar Litini, sa'annan manzon Allah kuma ya rasu ranar Litini. Ina fata an gane wannan, tabbas wannan babu makawa, haka ne malaman tarihi. Zai faru shine Allah ya ce to da muka buga muku waɗannan misalai kuna kallo, wa kana li insanu akasara shay'in jadala, sai ga ɗan adam wato ya zama mai yawan musu ko mai yawan jayayya ko mai yawan, wato in an faɗi magana, ɗan adam inda zaka gane shi da wauta, duk labarai da za a sake ko a media ko a Facebook a sake, kun gane ko a sake shi ko kafafen labaru za su yi labari, za su faɗa kaza, za su faɗa kaza, ba zai yi doubting ba, ba zai yi shakka ba. A wai sai maganan Allah ne zai yi shakka. Ai kai ma ka san baka yi makanka adalci ba. Duk abin da ka ji a duniya baka yi mamaki ba, baka yi shakka ba, sai maganan Allah ne za ka yi shakka. Don Allah ya zubo da ruwa daga sama shine zai baka mamaki, shine zai baka mamaki ka dinga cewa wai a'a, ba Allah ba ne ya zubar da wannan ruwa. An ji malaman Protos suka ce wai abin nan Allah Madaukakin Sarki a wane ne? Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce, duk da dai waɗansu malamai sun kawo sababin nuzul ɗin wannan aya, kamar yadda suka ce hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah kusan yana zuwa gidan Nana Fadima da Sayyidina Ali, yana zuwa gidan lokacin tana auren Sayyidina Ali. An ce wata rana, don sun kawo hadisi a ƙarƙashin wannan aya, ya tashi ya je gidan Nana Fadima. Da ya je gidanta sai ya same su suna bacci da Sayyidina Ali, kamar bacci ya kama su. Sai ya ce musu, "A'a, me yasa ba za ku tashi ku yi nafilfili ba? Ku tashi ku yi wa haka za, wa haka za, ku yi kaza, ku yi kaza ba?" Sai ya ce, ai, sai Sayyidina Ali ya ce, da suka ce, "A'a, ai Manzo Allah, muna yin wannan, ai kaza wata rana abun ne sai an dan huta an abun nan, amma muna yin wannan." Sai Manzon Allah ya fito daga gidan yana cewa, "Wa kana lil insanu akasara shay'in jadala, wa kana lil insanu akasara shay'in jadala." Za ku ga hadisi a ƙarƙashin wannan aya kamar yadda malamai suka kawo. Sai ka ce
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين.
Ayya. Allah ya ce, wa ma mana'an nasa
يأتيهم العذاب قبلا.
Wa ma mana'an nasa, me ya hana mutane, an yu'minu, ba su yi imani da Allah ba, iz ja'ahumul huda, sanda shari'a ta zo musu, kaman Qur'ani, kaman mutanen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Manzon Allah ya zo, me ya hana ba su yi imani ba? Su Abu Jahil, su Walid bin Mugira, su Asi bin Wa'il, waɗannan dakka dakka, su wannan, me ya hana ba su yi imani ba? Ba komai ya hana su yi imani ba fa, in ji Ubangiji. A'a, ba komai ba. Wa ma mana'an nasa an yu'minu iz ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum. Kuma me ya hana ba su roki Ubangiji su gafara ba? Ba komai ya hana su yin haka ba, illa an ta'tihim sunnatul awwali. Galibi duka waɗanda aka karanta musu maganan Allah, ba su yarda da maganan Allah ba, ko ba su ji maganan Allah ba, ko ba su bi abin da manzanni suka faɗa musu ba, ba komai yasa ba, musamman al'umman Manzon Allah, su sun yi haka ne saboda ta'tihim sunnatul awwali. Su suna so abin da ya samu mutanen Adawa a hallakar da su, ko kuma aw ya'tihimul azabu qubla, ko suna so su ga azaba gadan-gadan, guguwan azaba, a ce, "Kai, kun ga wani kura ya taso, kun ga wani jaura ta taso, na menene wannan jaura? Ah, ai tashin kiyama ne, to mun yi imani da Allah." Wai su abin da suke so kenan. Amma haka ana zaune salin alan, ta yi ofofa, ta yi numfashi, o nana belɗum, ta face majina, ta ji majinan ya fita bet, ta je ba haya, ba ɓata lokaci, sot, ka je fitsari matsala, ba matsala. Wallahi in kana zuwa asibiti zaka ga wani fitsari kawai yake kuka, yana so ya yi fitsari ya kasa. Wani ba haya yake so ya yi yana kuka. Akwai wani hikaya da nake bayarwa. Sarki akan ba haya ya sauka kan kujerarsa. Wani ne ya zo yana ma sarki addu'a, ya ce, "Allah sa sarki ya yi kashi." Ya ce, "Rashin hankali za ka yi ma sarki." Aka dinga dukan shi. Sai ce, "To Allah sa sarki kada ya kashi." Gobe jibi gata sarki kashi cikin shi ya kume. Ya za a yi ya dunkule? Aka zo aka kamo shi, aka zo. Hikaya ce tana nan. Saboda haka aka zo can sai sarki ya ce, "To Allah ku ce ma wanda ya ce ya kashi." Ya ce, "Ai an ce kada in ce ka yi, kar ka yi." Ya ce, "Ah, ka ce in yi don Allah, in kana so kujerar ma zan sauka in baka." In kana zaune lafiya shine ba za ka gane akwai problem ba. Akan ido za ka ga mace ko namiji yana up and down, wallahi wani sai ya kashe kuɗi sama da miliyan 2, idonsa bai warke ba. Sai tun yana wannan haka yana cewa, "To ina Larabawa masu zuwa suke wanke ido na kyauta, amma ido ke kina haka, ki yi sigina mai to idon nan sigina ake so ki ma mai gida, ki yi sigina, ki full, ki dim ma mai gida." Ba kuma mazajen ku sigina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ta taba ma mai gidanta sigina sau 100 ta zo a baka kyauta? Tsakaninka da Allah. Wa ta taba ma mai gidanta sigina sau 100, ga kyautar 10,000. Sau 100 ta taba masa a jere. Sau 100 kawai in yi kwalliya ki ba mai gidanki sigina. Ku saurara ku ji, ku saurara tunda ba Bari ku ji wani magana. Ku saurara ku ji. Akwai kisosi masu daɗi, in faɗa ni kisosi ko an bari? To ku saurara ku ji, in kuna so in ku saurara. Arama, ina muke? Mun ji shi.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Gaskiya ne.
ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق. واتخذوا آياتي واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirina. Allah ya ce ba manzannin da muka aiko, ba mu aiko manzanni cikin mutane ba face manzannin nan, ba mu aiko manzanni face mun aiko su ne cikin mutane, illa mubashirin, cewa su yi albishir. Man amana bil janna, wanda ya imani, ta yi imani, ta yi biyayya ma mai gidanta, akwai aljanna special yana aje, an aje mata, ɓe jo'ini mo janna boɗɗum. Sai ta naati kawai a laaray ko ɗume. Jotta kam mi wawata yeccugo ko nda ko ɗume, nda kadi, nda kaza, nda kaza, sai dai kawai mi waɗa misali. On faami ko? Saboda haka sai dai mu buga misalai, mu ɗan kwatanta muku, amma duk abin da za mu faɗa, aljanna sai ka je ka shiga. Allah ka ba mu iko mu shiga aljanna. Amma mata, daga kin ma mai gidanki biyayya, kika yi wannan sikina 100n, kin more, sai shiga aljanna. Ki je ki ma mai gidanki in yi kwalliya, ki yi sikina, ko da safe kin tashi, ki yi ɗan shafa, kika shafa fankeke, kika shafa ɗan gazal, kika ɗan shafa wani abun nan powder ki, kika ɗan shafa eyeshadow ɗinki a sama, kika ɗan shashafa, to daga nan sai ki kalli mai gidanki, sai ki ɗan masa sigina. Haka ke ma mai gida. Amma kin je kin saka niqab, kin dubo mai gida, ai sai ki baki tsoro. Ba haka, in za ki je gaban mai gida, cire niqab ɗin. Ina fata an gane. Ba wani za ki je wajen mai gida kuma, to wani niqab za ki saba mai gida? Cire niqab. Ba wani abu. In ke da mai gida ne, cire hijabi. Ba kullum ga ke ga mai gida kullum da hijabi. Haba, ba za ki dan cire ki huta ba, ga mai gida na nan? Ki dan cire hijabi mana. Amma in mutane suna shiga cikin gidan shine ba a so, shine za ki zama da hijabi. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Na gaya muku akwai special, akwai salon na duniya. Hatta ɗaurin kayan da zaki saka, su suna ba da marking. In kin saka kaya, yes, wannan kaya in kin saka mai gida zai rolla. Ya kamata za mu yi bayani. Ba mu kawo sadaka ne, da na yi bayani. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina. Wato manzannin da ake aikowa ba don suna zuwa don komai ba face don dai kawai wato su muku bishara, wanda ya imani akwai aljanna. Wa munzirina, kuma su yi gargaɗi, man kafara bin nar, wanda ya kafirce cewa akwai wuta. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhibu bihil haqq. Wato waɗanda ba su yarda da Allah da manzansa ba suna rufe wato gaskiya, sai suna jayayya. Jayayya suke yi akan hanyar Allah. Yanzu kusa abin da ya faru, akwai wani mutum ya fito 2021 November, bai wuce sati ɗaya da fitowa ba. 2021, yau November muna nawa? Muna 20 ko? To bai wuce last week ya fito. Yana nan, bai wuce kwana 10 ba da fitowa. Sunan shi ana kiran shi Zakariya. Yana nan a Misra. Ya fito yana, za ku ga malamai suna musu raddi. Ku damuwan ku wajen soyayya ne, ba kwa shiga. In kuna a media za ku gani malamai suna mishi raddi yanzu. Kwata-kwata bai wuce kwana 10 da fitowa ba. A November ne ya fito. A wannan watan November 2021 ɗin nan, wannan watan ya fito a Misra. Za ku ji sunan shi, wataƙila zai fito, za ku gan shi wataƙila nan da wata 6 za ku ji labarin. Ya fito, sunan shi Zakariya. Ya fito yana cewa wai Alƙur'anin nan akwai tuƙa da warwara. Alƙur'anin nan tuƙa da warwara ne. Saboda haka shi yasa muke ce muku ku yi karatu. Ba wai wani abu ba ne, ba hana ka nemi kuɗi ba, ba hana ka je ka yi sana'a ba, amma ka ɗan dinga neman ilimi ko kuma ka dinga zama da masu ilimi. Kusan abin da yake buga kan mutane, bari ku ji abubuwan, amma zan zo in fassara muku aya. Amma ai Suratul Nur na fassara muku a Ramadana, ba mu karasa ba ne ko? To bari ku ji abin da yake faɗa. Ba Allah ya ce laisa kamislihi shay'un ba?
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah ya ce ba a kwatanta misali, ba za ka kwatanta misali. Allah na da hannu, hannun Allah, amma ba za ka ce hannun Allah yana da zane irin namu, Ga thumbprint, halla akwai jijiyoyi a hannunsa, sannan akwai farcen shi yana yankewa ne ko farcen shi yayi kaza. Wannan wasu alu albidya, wannan laifi ne. Allah yana da hannu, ka tsaya Allah yana da hannu. Kun gane ko? Yaya laushin hannun Allah, ya yake kaza, yaya kaza, ya tsotsi kaza ne kaza, ba ruwanka, ka tsaya a wajen. Ina fata an gane. An ce to ba a buga misali ko? Sai ya ce to, sai inda yake buga kwakwalwar mutane, sai ya ce to ai Allah ya faɗa a suratul Nur, kuma ya iya Qur'ani, sai ya ce ai Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة.
Yaya?
الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة غربية.
Menene?
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Nurun ala nurun.
نور على نور.
Yahdi.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Saboda me?
ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Sai ya ce ai Allah ya ce a can Allah a Qur'ani an ce laisa ka misluhu shay'un, a nan kuma sai aka ce Allahu nuru samawati wal ardi, hasken Allah. Sai ta to can an ce ba a bugun misali da Allah, nan kuma an ce hasken Allah, sai buga kwakwalwar mutane. Ku bari in mun zo za mu fede bayani. Na dan muku shi brief ne, kun gane? Na dan summarizing ne, na dan brief, na dan tallata muku ne abin da yake faɗa. Gashi ne nan a Misra, shi ne na faɗa muku sunan shi Zakariya. To mutane suna nan masu gardama da Qur'ani. Akwai Annabi bin Haris zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce ma babu ma in Qur'anin ma gaskiya ne a yi mishi ruwan dutse da bumabamai, a sake masa na dutse, a buga a saukar a kan shi. Allah ya ce babu.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To wannan shi ma haka yayi jayayya zamanin manzon Allah, don wannan shi Zakariya na Misra da yana jayayya, a'a ai wannan daga cikin hasken Ubangiji aka ɗosani hasken, shine ake buga misali. Ai ba wai an ce ga siffan Ubangiji ga kaza ga kaza ga kaza ba ne. To amma shi sai yana magana. To saboda haka amma fa baka iya yin muƙabala da wannan mutumi sai ka haddace Alqur'ani. Shi yasa ku yi ƙoƙari kwakwalwarku na fresh, ba ruwanku da cefenen masara, ba ruwanku da cefenen dawa, ba ruwanku. Wata ma matan ma ba ta cin tuwon dawa, ko ba ka ba ne? Kuna nan kuna jin daɗi. Wata ma wata wai ba ta cin shinkafan gida, ko sai foreign rice. Wata ma sai ta ce wallahi ba na cin, wallahi ni ban cin wannan, sai basmati nake ci, wallahi basmati. Wai wani shinkafa ne. Wai ba ta ci. Akwai wani sunan shinkafa ma wai Jamila. Wai wata ma wai ba ta cin wali. Ni duka ina cin wannan, duka ina ci. Ina cin wali, ina cin makane, ina cin gwaza, ina cin dankali mai gwalangwalan, ina cin Irish potato, ina cin, ina har kuli-kuli ina ci. Komi in dai ba haram ba ne ina ci. Kawai abin da bana ci, abin da yake haram shine bana ci. Amma duk abin da yake halal, kar wani ya ce na ce komai. A to masu cin bera, ai bera ma ba halatta ba. Ko likitocin mu ma science sun ce kada ci bera. To ni daman bana ci irin waɗannan abubuwan ma. Kar wata ta zo ta ce malam ya ce ina cin komai har bera, to bana ci, ban taɓa cin bera ba. Ko burgu wannan ban taɓa ci ba. Allah ya muku albarka. To kace wai me? Wa yajadilu wa watakazu ayatihi, sai suka riƙe ayoyin Ubangiji, wato sai suka riƙe ayoyin Ubangiji, wa ma unziru huzwa, game da abin da ake musu gargaɗi shine Alqur'ani, sai suna izgili, suna mockery, suna cewa wannan Alqur'ani, wato ya kai wanda aka saukar maka da littafin Alqur'ani, kai mahaukaci ne. Mahaukaci kuma ya zai yi maganan gaskiya Qur'ani? Saboda haka sai in zaka shigo Makka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za a shigo aikin haji, sai su sa mutane a gate, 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 gate.
Sai su saka a waɗannan ƙofa, sai su sa mutane a yankin mutane Yaman, sai su sa mutane a yankin hanyar Iraki, sai su sa mutane a hanyar, sai su dinga sassaka mutane. In kuna zuwa ina za ku je? Za mu je Makka. To in kun je Makka, Makka ta lalace. Akwai wani yaro sunan shi Muhammadu, yana wa'azi. In kuka ji wa'azinsa, kar ku yadda ku je gujen shi. Kun ji ko? Wata tsohuwa, sai ga wata tsohuwa ta ɗauko itace. A Makka aka yi wannan abu. Ta tsoho, tun muna yara aka ba mu labarin nan. Tsohuwa ta ɗauko itace, kai ka san tsoffin na akwai ƙarfi, tsoffin da za ka ga da itace kuma da sanda a hannunta. Ta ɗauko ɗan jami itace ta gaji ta yadda itace tana hutawa. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, ba ta san shi ba. Ya zo wucewa sai ta ce, "Kai yaro, zo." Sai ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin jakada. Yana zuwa sai ta ce, "Ɗan azani mana akai ka kar ka ni, ka ɗan azani akai." Yana ɗaukar itacen nan kawai sai ya ɗora a kan shi, ya ce, "Babu, nuna mini hanyar gida." Tsohuwa tana bishe da ɗan sandan da tana dogarawa cikwal cikwal. Aka zo tana cewa, "Ga gidan, ga gidan." Ce, "Na san gidan." Ya aje mata san, ya aje, zai tafi. Ta ce, "Zo mana." Sai ta, "An na ɗauka miki ne, ba komai, na ɗauka miki ne kawai abin nan." Sai ta ce, "To yaro, zo maka nasiya." Ya ce, "To yaro, akwai wani sunan shi Muhammadu, wannan halin kan nan yana da kyau. In ka gan shi ka gudu, kar ka je wajen shi." Sanda ta gama tso, akwai ladab adabul kalam. In mutum na magana ka bar shi ya gama magana. Haka in mijinki na magana, ki ƙyale shi ya gama magana. Sanda ta gama magana tas, ta gama blackmailing, kada ka bi shi, yana raba ƴaƴa, yana kaza ma, yana hana mutane bautan iya bauta biyayya ma iyaye, kuma yana zagin alloli kaza. Sanda ya gama sai ta ce masa, sai ce mata, "An yi ne Muhammadu?" Ta ce, "Kai ne Muhammadu? To ashhadu an la ilaha illallah." Allah ka sa mu cika da imani. Kace wai me a cikin Alqur'ani?
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
Ayya.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا.
Wa fi adhanihim.
وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa man azlamu mimman zikira bi ayati rabbi, ba waye boss, waye babba daga cikin mutane wanda suka fi kowa zalunci a gidan duniya? Babu wanda suka fi kowa zalunci a gidan duniya. Wa man azlama mimman zukira bi ayati rabbi, ba wanda ya fi kowa zalunci ya zama babba a zalunci a gaba shine wanda cikin ayoyin Ubangiji fa a'riba anha, ya kauda kai ga ayoyin Ubangiji, wanda sai ya ma qaddamat yada, ya manta abin da ya aikata da hannunsa. Malamai suka ce abin da yasa aka ambaci hannu a nan, saboda duk aikin da zaka yi a gidan duniya sai da hannu. Ko da uwa ma zaka yi, zagi zaka yi, sai ka sa hannu. In kana magana kana so yayi daɗi, sai ka sa hannu. In za ka yi waƙa, sai ka sa hannu. In za ka yi wa'azi, sai ka sa hannu. In duk abin da za ka yi sai ka sa hannu. Hannu shine shugaban yin abu komai. In za ka yi bacci, sai ka sa hannu. Duk abin da za ka yi sai ka sa hannu. To malamai shi yasa sai aka ce hannu, sun manta abin da suka aikata da hannu, saboda in za ka yi wani aikin sabo, in ba hannu ba zai daɗi ba abu. Ku gwada ku gani, duk aikin sabo da za ka yi, wallahi ba za ka iya yi ba in dai da ba hannu, ba zai daɗin yi ba. Ko wannan sai ma qaddamat yada, sai suka manta abin da suka aikata da hannunsu. Inna ja'alna ala qulubihim akinta, wato Allah ya ce mu muka sanya a cikin kunnuwansu, a cikin, wato muka sanya a cikin zukatansu, ay yafqahu, wa fi adanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma muka saka dalma, wato muka toshe, inji Ubangiji. Wa in tad'uhum, in zaka kiraye su, ka kwana ka wuni kana kiran mutumin da Allah bai shirye da shi ba, ila huda, zuwa ga shari'a, falam yahtadu idan abada, ba za a shiryar da su ba, wato ba za su shiryu ba. In dai zaka kwana ka wuni kana kiran su, in Allah bai shirye da su ba, ba za su shiryu ba. Sai dai ka gama wa'azinka, ka gama duk abin da zaka yi. A wannan aya na ƙarshe za mu kwana karasa aya.
وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب.
Ayya.
بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbukal ghafuru dhur rahma, Ubangiji ma abocin gafara ne kuma Ubangiji mai tausayi ne. In buga muku misalai da aka kawo ko in wuce? Za ku kawo sadaka?
Wata rana mala'ikan mutuwa, sai mala'ikan mutuwa, sai Allah ya ce masa, mala'ikan mutuwa, kai ko cikin ayyuka da na baka na aikin ɗaukar rai, menene zaka bani ne? Gaya mini abubuwan da ya baka al'ajabi, ya baka mamaki, ko kuma ya maka ka gani sabo a cikin al'amarin ɗaukar rai. Sai mala'ikan mutuwa ya ce, ina da abu guda uku, Allah. Allah ya san komai, amma Allah yana so ya nuna mishi wani abu ne. In ci gaba da labarin ko in tsaya? Saboda haka sai ya ce, to, abu na farko, Allah, wata rana na zo zan ɗauki rai. Da na zo zan ɗauki rai, Ubangiji kawai ɗaukar ran sai ya bani dariya. Sai ya ce, na biyu, wani rana na zo zan ɗauki rai kuma sai na fashe da kuka. Bayan na ɗauki ran sai na je ina ta kuka. Ya ce abu na uku na ƙarshe, ya ce wata rana na je ɗaukar rai sai na sha mamaki, mamaki, na riƙa mamaki. To in feɗe muku shi ko in bari? Ya kamata in je wajen karatu in feɗe shi sai ku samu ƙasar ɗin a wajen. To bari in faɗa muku briefly a gurguje. Ga sunan littafin da na ciro magana a ciki. Wato wannan littafin da na ciro, akwai wani mutumi wanda ake kiran shi, ana kiran shi Abu Khalid Arushidi, Abu Khalid Arushidi, Arushdani. Wato wannan babban malami ne, marubucin tarihi ne. A sunan littafin shine wani littafi ana kiranta Qissatul Ajiba, Qissatul Ajiba. Kuma wannan wanda suka buga wannan littafi mutanen Beirut ne. A mutanen Beirut sun buga wannan littafi a 2015 aka buga wannan littafi. Kuma na san malamai ba su gama sanin shi ba, za ku ji shi, za ku ji shi kasuwarsa a duniya zai yi, akwai abubuwa masu daɗi. Shi yasa na faɗa address ɗin littafin, don saboda kar wani ina faɗa magana ya ce kai ina ya samu wannan labari. To ga littafin, shine na faɗa muku sunan littafin. Kun gane Kisatul Ajiba? Kun gane ko? A ya ce sai mala'ikan nan, sai Allah ya ce, sai yana ƙirga abin da ya faru. Ya ce rannan wanda na zo ɗaukar rashin nan sai na kyalkyale da dariya. Mutum ne wanda ya je, ku bar ni in je ba da labari a can, ko ba ku? To ku ɗaga hannu mu ga wanda suka fi yawa suke so a bayar, sai a bayar. To kun kure ne, kun kure ne, zan bayar, ku saurara ku ji. Ya ce na je zan ɗauki rai, da na je zan ɗauki rai sai na samu mutumin, na je zan ɗauki ransa fa, sai na je na samu mutumin, ashe ya kai, ya je ba da kuɗi. Kusan da ana yin takalma ne, mutum za ka je ka biya ka yi a sai a yi maka takalmi a kera maka. Kuma ko yanzu ma in kana da kuɗi za a kera maka takalmi da sunanka. Duk wannan isa ce. Ko yanzu ana yi, kamfanoni suna yi, suna za a iya buga maka waya da sunanka, wannan AC za a iya buga maka da sunanka, abubuwan ɗaki za a buga maka, duk wannan ci gaba ne. Saboda haka sai ya je gujin mutumin mai takalmin, sai ya ce masa, ya za ka mini takalmi, na baka kuɗin takalmi haka, ka zo ka mini takalmi, kunnen takalmin daban, wannan hancin takalmin daban, ni da na baka ka min takalmi latest, wato takalmi wato ya zama babu mai irinta, takalmin da zan je gobe akwai taro, taro zan je taro, kai ka san cin kasuwan da zan yi a wannan taron kuwa, kai ka san burge wanda zan yi da wannan takalmin, ka je ka mini takalmi haka. Mala'ika ya ce ni na zo fa zan ɗauki ransa ne, amma sai je yana ma mai takalmin faɗa, yana ce masa wai dan me yasa gobe zai tafi ba, dan haka ya ci gaba da gyara takalmin nan, gobe zai zo ya karɓa, gobe za a yi bala'i. Eh, wato zai ci kasuwa da takalmin. Ya ce kawai to ni Allah ya turo ni yanzu zan ɗauki rai, kuma gashi kuma yana magana wai gobe zai ɗauki takalmi zai je ya ci kasuwa, har yana ma mai takalmin faɗa. Ya ce to kawai sai na zare ran shi. To wannan abu sai ya bani dariya. Sai Allah ya ce next, ka ci gaba da na biyu kuma. Ya ce na biyu, na zo zan ɗauki rai, ran da na sa na yi kuka. Na zo zan ɗauki rai, sai na tadda wata mata, inda na zo zan ɗauki ranta, na zo zan ɗauki ranta, wa'adinta ya cika. Sai na zo na same ta kuma tana naƙuda. Wa'adinta ya cika, saura waɗansu daƙiƙai kaɗan. Sai na same ta tana naƙuda, ina jiran lokacin ya cika kawai in cire ranta. Sai na same ta tana naƙuda, kuma tana sahara, a sahara take, babu dangi iya, babu dangin baba. Kuma kun ga sahara babu makwabta, wato babu lokaci ne da na buga muku misalin sahara da bala'in ruwa, Atlantic Ocean, da bala'in sahara.
Da bala'in waje wanne ya fi yawa, ya fi bala'i?
Na sahara.
Ai kowanne bala'i ne, duk da na lissafa muku, amma babu lokaci, bari in gaya muku abin da ya faru. Saboda haka wannan mata tana cewa ruwa, ruwa, gashi tana naƙuda, abinci, abinci, ba kowa wanda zai taimake ta, helper. Ke mata kina nan a gidanki, ga mijinki ya je ya tara pampers, ya aje baho, ya je ya sayi kayan rigan yaro, ya yi shopping, wani ma har da ganda ya aje, wani ma har da shirye-shirye, ga ungozoma an aje miki, kina wash wash. Amma ke ne kin aihu kina reni mai gida ko? Ke ne ko? To bari ku ji, wannan mata tana cikin sahara ba kowa, tana kuka, tana neman agaji, taimako. Ya ce kawai sai kawai time yana cika ta haihu, yaro na cikin jini. Kawai shikenan, kuma lokaci na ya riga ya cika na ɗaukar ranta, kawai sai na zare ranta. To in ya zare rai, ai akwai escort, mala'iku wanda suke raka shi. Qur'ani duka an ba mu labari a hadisi ko? Saboda haka sai waɗi, sai ɗauki ran, sai saka shi a cikin hotel, abun nan auduga, sai saka shi a cikin auduga fari, sai suka tashi sama. Ba shi sa idan mutum yake kallon sama ba? To yake da muka tashi sama da mala'iku muka tafi, to sai ina tunanin wannan yaron ba kowa, uwan ma bata samu mataimaka ba, balle wannan yaron, kuma sahara ne, ba kowa, ba ruwa, kuma yana cikin jini. Yace sai ina tuna wannan yaron halin da yake ciki, sai ina kuka. Yace sai ni sama da ran na tafi, ban ƙara dawowa ba. Ana nan ƙarasa labarin ko tsaya?
Amin.
To ya ce ana nan, ana nan, sai kawai na je ɗaukar rai bayan waɗansu lokaci masu tsawo, inda kuma na yi mamaki. Wancan ai kuka yi ko? Mun ji na dariya na takalmi, mun ji na mai aihuwa na kuka ko? Ehe, mun ji, yanzu kuma za mu ji na mamaki. Ya ce wata rana na zo zan ɗauki ran wani kuma shi wannan ba annabi ba ne, amma bawan Allah ne. Ya ce na zo zan ɗauki ran, na ga mala'iku suna ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila
أيتها النفس المطمئنة.
Irji'i.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Ina zai shiga?
فادخلي في عبادي وادخلي
jannati. Idan mai baiwan Allah ne ko bawan Allah, mala'iku rarrashin ran suke cewa cool, cool down, cool down, cool down, cool down, cool down. Ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke nitsatsiyar rai wanda kin yi biyayya ma Allah, kin bauta wa Allah, kin yi abin da Allah yake so, irji'i, ki koma, ila rabbiki, zuwa ga ubangijinki mahalicci, radiyatan mardiya, kin yadda da inda za a kai ki, kuma Allah ya yadda da ke. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga inda bayi. In an ce ibadi shine annabawa, bayin Allah, wajen mutanen kirki, ibadi, a je a shigar da ke wajen. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Dukkanin mun na haka ranmu za a fitar, har da masu sauraro. Wani haka za a rarrashi ran, wani kuma tsawa za a mara fita.
والناشطات نشطا.
Allah ce za mu sa mala'iku masu fiskar rai. Akwai masu rarrashin ran sai su fitar da ran a hankali, suna rawi, suna rarrashin ran, suna rarrashin ran, ana tatso shi daga dunduniyan kafa, ana tatso shi, ana rarrashin ran har a cire ran, har ya zo sai ya fita. Allahu akbar.
والنازعات غرقا.
Akwai mala'iku kuma wanda suke fiske rai, daman ta yi ma miji tsiwa, ta ci mutuncin miji. Akwai matan da take riƙe ƙwallon mai gida ba ta rufe ido. In ta riƙe ƙwallon mai gida sai ta rufe ido, ta ce sai ta dinga haka, tana girgiza jikinta, sake ni, sake ni. Wai tana shaki. A mata wallahi wata hijabi take sakawa, amma za ka ta ci ƙwallon mai gida, kai tonki balbalin bala'i, kin bonu a halki an kam a wati a mayi. Kin yi asara ki ci ƙwallon mai gida don rashin mutunci. Ka san wani za ta rashin mutunci, wata kuma in ta ci ƙwallon ma sai ta daga kanta sama.
Allah ya sauka. To a gurguje, wannan mata sai ya zo ya ɗauki, ya zo ya ce ina zuwa sai na ga haske ta gefe, haske ta kudu, haske ta yamma, haske ta arewa, haske ta sama, haske ta ko'ina. Kawai sai na zo na ɗauki, ina zuwa kawai sai na ga wani wato bawan Allah ne. Don ni na ci to ba annabi ba, ba waye wannan haka? Ni ga haske ta ko'ina, kawai ina zuwa kawai sai na zo na samu kawai wani bawan Allah ne. Ashe wani babban malami ne bawan Allah. Sai na zo na cire ransa, sai na tafi da ran. Sai Allah ya ce to mala'ikan mutuwa, ka ba da bayanai, ka ce abubuwan da ya baka, ɗaya ya baka dariya, ɗaya ya baka kuka, ɗaya ya baka mamaki. Ya ce to bari in feɗe maka ni Ubangiji. Ya ce ni Ubangiji mai tausayi ne, wanda ya kamata abin da zai baka tausayi ba dariya ba, wanda za ka yi kuka, shine mutumin da ya zauna yana buri. Wanda ta zauna tana buri a gidan duniya ba ta riƙe hanyar Allah ba. Akwai matan da ba ruwanta, damuwarta babban waya, iPhone 12, iPhone 13, iPhone har zo 14 ma. Wallahi ni ba waya wanda nake so, ita zo cikin mutane sai ga tana haka. Ana nuna waya. Allah ya ce ba zarhum wa ya'kuluna wa yatamatta'una wa yulhihimul amalu fa sawfa ta'lamun. Allah ya ce ka ƙyale su, su ci, su sha, su yi buri, su yi burace burace. Ita buri ne kawai damuwanta, ba ruwanta da Allah da manzansa. A za asuba ma ba ta tashi ta yi sallah, da dare ta kwana chatting, da asuba kuma ta zo ta dinga yi. In kaga ta yi sallah, ta tashi ta yi sallah, sai da azahar. Da azahar din ma ta tashi za ta nemi abinci ne. In tana sallah kenan, wata ma ba ta sallah kwata kwata. Allah ka kare mu. Saboda haka wannan ba kyau. Malamai suka ce, tsaya ka ji. Shine sai Allah ya ce masa, to matan nan da ka ga, zan yanke a gurguje saboda lokaci ya tafi. Matan nan da ka ga cewa ka zo ɗaukar ranta, babu kowa a wajen sai ni Allah da na halicce ta, kuma babu ruwa, babu abun sha, ka ɗauki ranta, amma ka bar yaron nan a wajen, ka tafi ka bar yaron, ga zafin sahara, ga kuma ainihin masu rikicin sahara. Allah ya ce sai na tsare wannan yaro, na turo aka zo aka ɗauke shi, mutane aka zo aka ɗauke shi, ya zo ya shiga cikin mutane al'umma, ya je ya nemi ilimi mai albarka, ya samu ilimi, ya sha ilimi, ya sha ilimi. Ilimin sannan ya zo yana karantar da addini. Kuma wannan mutumin, yaron da ka gani jinjirin nan, bai mutu a gidan duniya ba. Na sa ka yanzu ne ka zo ɗaukar ransa, to bai mutu a gidan duniya ba sanda ya shekara 100. Wannan yaro da ka gani sanda ya shekara 100, ya sha ilimi, ya ƙoshi, ya zo ya ba mu mutane ilimi, mutane na son shi, anguwa suna son shi, makwabta suna son shi, mutane suna samun ilimi, suna ƙaruwa da ilimi, suna jin daɗi da iliminsa. Yana ana ba shi ilimi. Shine lokacin da na turo ka, ka zo ka ɗauki ranshi, shine da ka zo, shine ka ga haske gaba, haske baya, haske sama, haske ƙasa. Ɗan wannan ne. Saboda haka sakayyan da ne. Sauran bayani ku duba wannan littafi, akwai kisosi masu daɗi latest. Idan mun zo za mu sake faɗaɗa bayani. Ku duba wannan littafi, littafin Abul Khalid Arushidani. In kun duba wannan littafi, Kisatul Ajiba, wato za ku ga wannan labari. A mutanen Beirut su suka buga wannan littafi a 2015, sabon littafi ne, za ku ji bayanai da yawa. Sai mun zo mun sake zuwa na gaba, za mu ci gaba da kisan Annabi Musa. Muna fata Allah ya muku albarka, ko Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Shi Ubangiji rabbukal gafuru zur rahama, kun gane ko? Ubangiji ma abocin gafara ne, mai rahama, mai tausayi. Tausayinsa ne ya haka. Ban karasa bayanin ba, amma kun duba littafin za ku ga sauran bayanai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.